Idfa billati hiya ahsan, to kai ka tunkuɗe wannan mummunan da aka yi maka da abin da yake shine mafi kyawu. Ba ku ga wanda ke zuwa ya zubar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Yahude ya zuba masa bola a ƙofar gida ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bai cewa ku kwashe, in cewa ku kamo shi ku zane shi, ta zauna fa. Abin da aka yi mishi daidai ne, aljaza'u min jinsil amal, an masa daidai wa daida. In ya ce a kwashe ya isa, amma sai ya kwashe da kanshi. Ƙarshe da ya ga bai ganin sa, ya bi shi gida. Me ya fara? Ka ce bai da lafiya, ce ku zo mu je mu gaishe shi. Da suka je gaishe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, ya ga alamar ransa zai fita. Ko ba Yahudan yaron da ke masa hidima a gida, da ya ga ransa zai fita, alaman wannan ciwon ba na tashi ba ne, sai je zauna kusa da kanshi. Ku gane wani formula: in kana so mutum ya ji maganarka da kyau, musamman idan bai da lafiya, ka zauna kusa da kanshi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mishi, ka musulunta. Idan ya ce mai ya musulunta, sai ya juya, sai ya kalli mahaifinsa yana tsaye. Me yake nufi? Ina tsoron shi, ko zai iya hana ni. Idan ya kalli mahaifin, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli mahaifin. Kun ga dole mai kwarjini. Idan ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tuna kyautatawan shi gare su. A ƙarshe dai sai ce mai, ati Abal Qasim. Shikenan. Ka ji tsaban taurin kai na Bayahude, ba ma zai ce Rasulullah din ba, wai kai ma baban Qasim din biyayya tunda ya ce ka bi shi. Sai kalmar shahada, ya musulunta. A riwaya aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tashi a wurin ba, Allah ya ɗauki ran shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam rinka buga cinyansa. Idan Balarabe ya buga cinya, abu mai girma da ban mamaki ya tabbata. Ya ce, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Na gode ma Allah da ya kuɓutar da shi daga wuta. Da ya mutu ba imanin nan, da jahannama ta samu kamashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah. Sabai suka ce, idan kana so ka ga dan aljannan da bai taba sujada ba, to wannan yana ciki. Bai taba ma Allah sujada ba, amma dan aljanna ne. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau. To amma wai yaron ne burgewa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne burgewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi shi burgewa, saboda ya bi shi har dead minute sai da ya kwato shi. Ya munana, ya yi zalunci, ya kaza, amma bai sallama shi ba, sai da ya bi shi har point ɗin mutuwarsa, kuma ya tabbatar da ya kubuto da shi daga wuta zuwa aljanna. To wannan shine abin da malam ke nuna a nan, ta tunkuɗe asalin wato abin da yake mummuna ta hanyar aikata kyakkyawa.